بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci, sannan ina fata Allah maɗaukakin sarki ya buɗa mana ƙirazanmu ya kuma ba mu ikon fahimtan abubuwan da za mu ji. Za mu yi magana ne a wannan lokaci ɗin akan abun da ya shafi rayuwan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, rayuwan Sayyida Fatima alaiha salam bayan wafatin mahaifinta. Sannan kamar yadda muka sani cewa shine bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wafati ba da jimawa ba. Bi ma'ana tsakaninsu, wasu malamai suna cewa tsakanin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha abun da bai kai shekara bane, wasu suna cewa wata 6, wasu suna cewa ƙasa da haka, wasu suna cewa kwana 70. To a ɗan wannan tsakani ɗin, tsakanin wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi da kuma wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, akwai wasu abubuwa da yawa da suka faru, waɗanda waɗannan abubuwan da suka faru ɗin suna nan a littattafai birjik a zube, suna nan a zube a cikin littattafai a rubuce. Amma matsalan da muke fuskanta shine wasu abubuwa ne da ba a so a sani, wasu abubuwa ne da ake ɓoyewa. Ta yaya za a yi mutum ya san su? Shine ya je ya gani da kansa ya karanta, ko kuma wani ya fito ya gaya masa cewa ga fa abun da waɗannan mutane ko waɗannan malamai suwane da suwane da suwane suka rubuta a cikin littattafansu akan abun da ya shafi rayuwan Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan wafatin mahaifinta. Wadda wannan rayuwan, kamar yadda muka faɗa a baya, shine rayuwa ce mafi yawa shine wata 6. Kaga wata 6 kuwa wasu 'yan kwanuka ne 'yan ƙananu wadda bai kamata a ce wasu abubuwa irin waɗannan sun faru ba. To amma sun riga sun faru ɗin, duba ga cewa littattafai masu girma, manya-manyan malaman musulunci sun naƙalto mana waɗannan abubuwa ɗin. Kaga kuwa inda ya zama na cewa suna nan, malamai sun naƙalto kuma ingantattu ne, to ba abun da ya rage mana face mu je cikin waɗannan littattafai ɗin mu ga menene waɗannan malaman suka rubuto, suka kawo mana, suka naƙalto mana, domin mu san abun da ya shafi rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan wafatin mahaifinta. Mu ga cikin irin yanayin da ta shiga, mu ga abubuwan da ta fuskanta, ta yadda a wannan lokaci ne za mu iya fahimtar wasu abubuwa wadda insha Allahu ta'ala muna fata Allah ya buɗa mana kirazanmu ta sanadin wannan abubuwa ɗin, mu fahimci haƙiƙanin addininmu. Wadda yana daga cikin abubuwan da za mu yi magana a kansa, akwai ɗaya daga cikin malaman da suke malamai ne manya-manya a duniyan sunna, sanannu ne, wadda suna cikin malaman da ake iya nuna su da yatsa a wannan zamani ɗin. Sannan shi kansa wannan malami a cikin littafinsa ya kawo waɗannan wasu daga cikin waɗannan abubuwa ɗin, wadda wannan abun da ya faru a fili ne, sananne ne, wadda shi wannan malami ya naƙalto shi, wadda abu ne shahararre, amma ta ina yake zama shahararre? Ga wanda yake bincike domin ya nemo hakika. Wannan littafin na wannan malami da yake sananne shine wadda littafin ya zo da suna Al-Qira'a fi Kutubil Aqaid. Al-Qira'a fi Kutubil Aqaid. Wannan littafi na Qira'a fi Kutubil Aqaid din na wannan babban malami wadda yake shahararre kuma sananne a duniyan sunna, Hassan bin Farhan Al-Maliki. Hassan bin Farhan Al-Maliki shahararren malami ne a duniyan sunna, wadda hatta yanzu idan mutum yana buƙata ya yi sacin a intanet zai ga yana da muhadarori masu yawan gaske akan abun da ya shafi mas'aloli mabambanta. To wannan malami a cikin Qira'a fi Kutubil Aqaid din, wadda al-madhhabil Hanbali shine ya kawo wannan hakika din a cikin littafinsa na wannan ƙira'a din, inda in ka dubi wannan littafi zaka ga yana cewa, yana lokacin da yake magana akan abun da ya shafi mubaya'a ko kuma bai'a wa shi Abubakar da kuma Umar, ya kawo lokacin khalifan da za su karɓi khalifanci kenan, ko da za su yi khalifanci, sai ke cewa walakin, inda yake bayani kenan.
Walakin hizba Ali kana aqall inda bai'ati Umar minhu inda bai'ati Abi Bakr. Abun da ke cewa anan shine magoya baya, mabiya Imam Ali alaihi salam sun kasance ‘yan kaɗan ne, sun kasance sun fi ƙaranci a lokacin da ake yi wa Abubakar bai'a akan lokacin da ake yi wa Umar bai'a, wadda sun fi ƙaranci. Sai yake cewa to yanzu menene dalilin da ya sa suka zama ‘yan kaɗan ɗin? Menene dalilin da ya sa suka zama ‘yan kaɗan shine abin da zai faɗa a yanzu, inda yake cewa litafarruqihimul awwal inda Ali bisababi ma ra'auhu. Wannan ya biyo bayan su waɗannan mutane ɗin, su wane kenan? Su sahabbai waɗanda suka zama lokacin da za a yi bai'a wa Umar da lokacin da za a yi bai'a wa Abubakar ya bambanta a wurinsu, saboda abubuwan da suka gani a lokacin khalifancin Abubakar, wadda waɗannan abubuwa ɗin ga su kamar yadda yake faɗa, inda yake cewa min bawadiril fitna allati intahat ba'da bi mudahamati baiti Fatima, wadda waɗannan abubuwan da suka faru na fitina da suka faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a lokacin yi wa khalifa Abubakar bai'a sun kai matakin wadda a ƙarshe sun kai ga an yi hujumi a gidan Fatima. Wannan ba malamin Shi'a bane, malamin sunna ne yake wannan bayani din, wadda yake cewa allati intahat bi mudahamati baiti Fatima, wadda a ƙarshe har ta kai su ga yin hujumi. Musan menene hujumi? Kai hari. Har ta kai su ga kai hari gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. To wannan mun so mu fara ne da shahadan malami ɗaya daga cikin malaman sunna wadda ya zama yana raye, yana cikin malaman da suke malamai ne mafiya kusa a wannan zamani ɗin. Sannan kuma wannan a cikin waɗanda suke kusa-kusa kenan. Sannan kuma za mu tafi mu je mu ga malaman da suke nesa, waɗanda suke ake ce musu ƙudama kenan. Akwai abubuwan da ya dace kowane mutum ya sani akan abin da ya shafi rayuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha, duba zuwa ga cewa ita ce ya ɗaya tilo da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya tafi ya bari a wannan duniya ɗin, wadda kaga yana da matuƙar muhimmanci mu san tafasil akan rayuwanta, domin abun da ya same ta bayan wafatin mahaifinta yana bayyana matsayin ta a zuciyan muminai, ko kuma matsayinta a zuciyan sahabbai, ko kuma matsayinta a zuciyan mutane bayan wafatin mahaifinta. Wadda insha Allahu ta'ala a yanzu za mu ɗauki wata mas'ala wadda za mu tafi mu nemo wannan mas'ala ɗin a cikin littattafan sunna. Sannan wannan magana da malamin nan ya faɗa, Almaliki, shin wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kar mu kalle shi a matsayin malamin sunna ne ya yi magana, a'a, mu kalli maganan ita a ƙashin kanta, shin gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Wannan shi muke bukata. To yanzu abin da ya faɗa na cewa a ƙarshe an kai zuwa ga hujumi gidan Fatima, wannan maganan gaske ne ko ƙarya ne? Shine yanzu ku taho mu tafi tare, inda in ka ɗauki littafin Musannaf, Musannaf shahararren littafi ne na Ibn Abi Shaiba, wanda shahararren malami ne a duniyan sunna. In ka ɗauki wannan littafi na Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, wadda ya yi wafati ne shekara ta 235 bayan hijira, in ka ɗauki wannan littafi ɗin ka tafi juz'insa na 13, a wannan littafi na Musannaf juz'i na 13, shafi na 201, hadisi na 38,061. In ka ɗauki wannan littafi ɗin, ka buɗe wannan, ka ɗauki wannan juz'i, ka buɗe wannan shafi ɗin, to ka sauko kan wannan hadisi ɗin, ka zo mu karanta wannan hadisi mu ga abin da ke cikinsa. Amma kafin mu tafi mu karanta wannan hadisi ɗin, ka taho mu je mu ga a duniyan sunna wane ne ake kira da wannan babban malami Ibn Abi Shaiba. Musan wane ne Ibn Abi Shaiba, musan matsayinsa a duniyan sunna, domin musan da wani irin fiska za mu kalli maganan da ya kawo mana. Tunda malaman sunna ko wasu irin malamai ma kashi-kashi ne, akwai waɗanda suna kiran kansu malamai, akwai waɗanda kuma tabbas malamai ɗin ne, ana sauraron maganansu. To shi Ibn Abi Shaiba wanne ne daga cikinsu? Shi ne za mu tafi yanzu mu je mu ga wane ne Ibn Abi Shaiba a duniyan sunna. Sannan kuma shaidan wa za mu ɗauka? Mu tambayi wannan babban malamin Zahabi.
Al-Imamu Zahabi shi zai gaya mana wane ne Ibn Abi Shayba. Wanda in ka ɗauki in ka tafi cikin littafin nan, wannan littafin da muke magana a kansa, Musannaf, yana ya fi Bukhari, ya gabaci Bukhari, ya gabaci Muslim. Kaga kenan ba sabon littafi ba ne, da ɗaɗɗan littafi ne da ya kamata mu yi duba zuwa gare shi. Wanda in ka ɗauki littafin Siyaru a Alamin Nubala na Imamu Zahabi, a cikin wannan littafi ɗin ka ɗauki juz'insa na 11, shafinsa na 122. A wannan muhalli ɗin kana buɗewa za ka ga inda ya kawo ƙarƙashin namba na 44 inda yake cewa Ibn Abi Shaiba. Zai yi magana akan Ibn Abi Shaiba. Wanda yake cewa wane ne Ibn Abi Shaiba? Abdullahi bin Muhammad bin Al-Qadi Abi Shaiba Ibrahim bin Uthman. Ya ci gaba da bayani har zuwa inda ya zo yanzu yana so ya fara faɗan haƙiƙanin wane ne shi Ibn Abi Shaiba. Inda ya fara da cewa al-Imam al-Alam Sayyidul Huffaz wa sahibul kutubil kibar. Wannan wane ne Ibn Abi Shaiba? Al-Imam, imami ne na farko, sannan al-Alam, bujumi, shugaba mai babba daga cikin waɗannan malamai, babba ne cikin malamai, sannan kuma sayyidul huffaz, shugaba ne na mahaddata. Shi Ibn Abi Shayba shugaba ne na mahaddata. Sannan kuma shi Ibn Abi Shayba shine ma'abocin littattafan nan manya-manya. Su wane ne manya-manyan waɗannan littattafai? Kamar yadda Zahabi yake faɗa, shine yake cewa waɗannan littattafai su ne al-Musnad wal Musannaf, wadda a cikinsa za mu yi karatu, wa tafsir, da kuma littafinsa na tafsiri. To yanzu shi wannan Ibn Abi Shayban mu je mu ga me ya nakalto mana a cikin littafinsa na al-Musannaf, wadda muke so mu yi magana, mu yi tsokaci, mu sanar da mutane, mu fito wa mutane da wani haƙiƙa da ake ɓoye musu a duniyansu da kuma lahiransu. Saboda abun da ya shafi Sayyida Zahra salamullahi alaiha wani abu ne da ba ya taƙaita ne a duniya kaɗai ba. Saboda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gaya mana cewa shine Fatimatu bad'atun minni, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tsoka ce daga tsokan jikina. To kaga al'amarin tsoka na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ƙaramin al'amari ba ne da za a yi wasa. Wanda shi mai wannan musannaf ɗin a ƙarƙashin hadisi na 38,061 ya kawo hadisin inda yake cewa haddathana Muhammad bin Bishr, haddathana Ubaidullah bin Umar, haddathana Zaid bin Aslam an abihi Aslam. Mu riƙe waɗannan mutanen da ake zayyano su a cikin ruwayan nan. Muna da mutanen waɗan isnadin ruwayan kenan. Su wane ne waɗannan mutanen da ya zayyano? Mu riƙe sunayensu saboda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a cikin littattafan rijal, mu ga su wane ne waɗannan mutane ɗin. Me malaman jarhu da ta'adil suka faɗa akan waɗannan mutanen. Za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Don haka mu je mu ga me waɗannan mutane suka naƙalto mana, inda yake cewa bayan ya gama kawo isnadi inda ruwayan ta fito, yake cewa hina buyi Ali Abi Bakrin, yayin da aka yi wa Abubakar bai'a a matsayin khalifa ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kana Aliyun wa Zubair yadkhulani ala Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. Aliyu da Zubair sun kasance suna shiga, suna zuwa wurin Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Waɗannan mutane in sun je wurin Sayyida Fatima salamullahi alaiha, me suke nema a wurinta? Sai yake cewa fayushawirunaha, sai su yi shawara da ita, su nemi shawaranta akan wasu al'amura. Sai yake cewa wayartaji'una fi amrihim, sai su dawo zuwa gare ta akan wasu al'amuransu. Sai yake cewa falamma balaga zalika Umar bin al-Khattab, yayin da wannan labari ya kai ya riski Umar ɗan Khattab cewa Zubair da wasu da ire-irensa suna zuwa wurin Fatima, wani mataki ya ɗauka? Sai yake cewa kharaja hatta dakala ala Fatima. Yayin da Umar bin al-Khattab ya samu wannan labari, take fita ya tafi zuwa wurin Fatima. Faƙala, sai yake gaya wa Fatima, ya binta Rasulillah, ya ke ‘yar manzon Allah. Muna jin abin da yake faɗa, wallahi ma min ahadin ahabbu ilaina min abiki, wallahi ba wanda muka fi so fiye da babanki. Wa ma min alkhalqi, sannan kuma ba ɗaya daga cikin mutane duk duniyan nan kenan, Ba ɗaya daga cikin halitta ahadin ahabba ilaina ba'da abiki minki. Ba ɗaya daga cikin mutane wadda muka fi so bayan babanki sai ke, kaga daga ke sai babanki, waɗannan ku kuka fi soyuwa a gare mu. To ga abun da nake so in yi magana a kansa, ga muhalli shahid ɗinmu. Sai yake ce mata, wa aimullah, ina rantsuwa da Allah, ma za ka bi mani'i, wannan fa ba zai hana ni ba. Mene kenan? Wannan abun da duk ya faɗa a bayan na cewa mun fi son ki, babanki muka fi so a duniya, sannan kuma daga babanki sai ke a soyayyenmu. Sai yake cewa wannan fa ba zai hana ni ba. Ba zai hana shi mene ba? Sai yake cewa wa ma za ka bi mani'i, wannan ba zai hana ni ba, in ijtama'a ha'ula'in nafaru indaki an amura bihim. Idan dai waɗannan mutanen su wane ne, su Zubair, suka sake haɗuwa a wurinki, ba zai hana ni in yi umarni an yuhraqa alaihimul bait. Wannan ba zai hana, duk da cewa ina son babanki manzo sallallahu alaihi wa alihi, ina son ki, daga babanki ma sai ki a soyayyan da nake yi, to wannan fa ba zai hana ni in waɗannan mutanen suka sake zuwa gidanki, suka shigo gidanki in yi umarni a ƙona gidan ba. Muna jin abin da ake faɗa? Ana gaya wa wa ake yi wa wannan magana ɗin? ‘Yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wadda bai daɗe da wafati ba, bai daɗe da barin duniya ba. Sannan kuma abin da zai bamu mamaki shine a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo zai buɗe garin Makka. Lokacin da ya zo zai buɗe garin Makka, me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba da sanarwar cewa duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira. Kafurin da ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira. Sannan duk kafirin da ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba da wannan garanti ɗin cewa waɗannan wuraren guda biyu duk wanda ya shige su yana da aminci. To amma anan abin da za mu fahimta shine ga wasu ba a halin yaƙi ba, ba a komai ba, ana gaya musu cewa gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha bai isa ya zame musu garkuwa ba, bilhassali ma in dai wasu mutane, waɗannan mutanen su Zubair suka sake shigowa wannan gida, za a ƙona wannan gida ɗin. Sannan kuma kar mu manta wani gida ne wannan, gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sannan kuma wane ne mai wannan maganan? Ibn Abi Shayba ne, babban malami ne cikin malaman sunna. Sannan fa ba shi kaɗai bane, muna da malamai da yawan gaske da za mu karanta maganganunsu wadda ba lalle zama ɗaya ya wadatar da mu ba. Za mu ci gaba da bayani akan waɗannan abubuwa ɗin da suka faru da Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan wafatin mahaifinta har zuwa lokacin da za mu kai ƙarshen waɗannan abubuwa ɗin. Wadda abubuwa ne suna da yawan gaske kuma suna da ɗacin gaske. To amma a matsayinka na musulmi wadda kake raya cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ba zai taɓa yiwuwa ka zama na cikakken masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ko cikakken masoyi na iyalan gidansa ba, face sai ka san waɗannan abubuwan, ka fahimce su, ya zama na cewa kana da mauƙifi akan waɗannan abubuwa ɗin. Saboda mene? Saboda rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda muka sani cewa lokacin da manzon Allah zai yi wafati, kafin ya yi wafati ya sanar da mu cewa inni tarikum fikum muthaqalain kitabullahi wa itrati ahla baiti. Manzon Allah kafin ya bar duniya ya ba mu amanan abubuwa guda biyu, Qur'ani da kuma iyalan gidansa. To a matsayinka na wadda kake raye cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kana son iyalan gidansa, waɗannan kuma an baka amanan su Qur'ani da iyalan gidan manzo. To kaga kenan kana da buƙatan ka san me ya gudana akan wannan amanan, suwa suka riƙe amanan waɗannan abubuwa, Qur'ani da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sannan kuma suwaye suka ci amanan waɗannan amana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bar mana. Daga nan ne zaka zama cikakken masoyi kuma cikakken mabi na manzo sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa. Wadda Ibn Abi Shayba ya ci gaba da gaya mana a cikin wannan littafi nasa da ya nakalto wannan hadisi daga wurin waɗannan mutane, da za mu san suwaye waɗannan mutane a duniyan sunna. Manya-manyan mutane ne da ake karɓan maganansu, ake la'akari da abin da suke faɗa, wadda wannan zai zo ya tabbata mana a cikin littattafai. Wadda gashi nan dai muna gani abun da ake gaya wa Sayyida Zahara salamullahi alaiha na cewa wa ma zaka bi mani'i, Wannan fa ba zai hana ni ba idan waɗannan mutane suka sake zuwa gidanki, an amura bihim an yuhraqa alaihimul bait, zan yi umarni a ƙona wannan gidan, gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai al'amarin ya ci gaba da wakana, wadda wannan shine abun da za mu ɗauka a cikin hadisin nan, mu yi ta'aliki a kansa na farko, sannan kuma mu ɗauki wasu abubuwan wadda za mu fara ɗaukan mutanen da suke cikin ruwayan mu ga su wane ne, shin mutane ne da ake karɓan hadisinsu ko kuma mutane ne da maƙaryata waɗanda ba su da itibari a duniyan sunna? Za mu gani. Wadda mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da alfarma a zuciyan kowane musulmi. Sannan kuma baya ga haka iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suna da alfarma a zuciyan kowane musulmi. To don haka dole ne mu muhimmantar da al'amarinsu. Waɗannan mutane da muke da su a cikin mutanen da suka rawaito hadisin nan, muna da mutum na farko wadda yana cikin waɗanda suka rawaito hadisin shine Muhammad bin Bishir, wadda yana cikin isnadin hadisin, wadda za mu duba mu ga menene matsayin wannan mutumin a duniyan sunna. Wadda shi wannan Muhammad bin Bishir ne, in ka ɗauki Tahzibut Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani, ka ɗauki juz'in sa na farko ka tafi shafi na 10, zaka ga inda ya kawo bayani akan shi wannan Muhammad bin Bishir. Wane ne Muhammad bin Bishir ɗin nan? Inda yake cewa sannan in ka zo zaka ga inda a shafi na 10 ya rubuta faslun. A wannan fasali ɗin me yake bayani? Zai bayani ne akan wasu alamomi da shi Ibn Hajar zai yi bayani a kansu. Waɗannan alamomin kuma in ka fahimce su zaka fahimci abubuwa da yawa daga cikin abubuwan da za su zo a cikin wannan littafi ɗin, inda yake cewa wa qad zakara al-muallif ar-ruqum. Wannan mai littafi shi wa nake nan Ibn Hajar ya kawo wasu numbobi, wasu alamomi waɗanda da waɗannan alamomin zaka fahimci wasu abubuwa. Inda muhallu shahid ɗin mu a nan shine yake cewa lissittati, ya kawo alamu akan sihahu sitta da ain. Kenan yanzu tunda zai yi bayani ne akan rijal, duk mutumin da kaga ya kawo sunansa sai ya sa masa ayin, to yana nuna maka, yana gaya maka cewa wannan mutumin fa dukkan sihahu sitta sun rawaito hadisi a wurinsa, sun karɓo hadisi a wurinsa. To in mun fahimci wannan, mu tafi mu ga shi wannan mutumin da muke magana a kansa Muhammad bin Bishir, menene matsayinsa a wurin Ibn Hajar? Wadda cikin wannan tahzibut tahzib din, in ka ɗauki, yanzu mun kammala da juz'insa na farko, in ka ɗauki juz'in tahzibut tahzib na Ibn Hajar juz'i na 3, ka tafi shafi na 520, za ka ga inda yake cewa qala Uthman ad-Darimi. Wannan Uthman ad-Darimi shahararren malami ne, sananne ne. Sai yake cewa an Ibn Ma'in, an karɓo daga Ibn Ma'in. Mai Ibn Ma'in yake cewa akan Muhammad bin Bishir? Cewa thiqatun, wannan mutumi din, wannan rawi din thiqa ne, amincacce ne. To kaga yanzu mutumi na farko da ke cikin hadisin da muka karanta karɓaɓɓe ne, ingantacce ne a wurin Ibn Hajar. Sannan kuma ba wannan kaɗai ba, mu tafi na gaba. Ya zo a cikin ta'adil wa tarajih wa tajrih, at-ta'dil wa tajrih kenan wasaƙawa da kuma suka. Ana cewa za a iya zuwa a ce maka wani adali ne, wannan an yi ta'adilinsa kenan. Za a iya zuwa a ce maka wani za'ifi ne, an yi tajrihinsa kenan, saboda wani dalili an ce ma wannan ka karɓi magana a wurinsa ko abin da ya kama da haka. To wannan sunan littafin at-ta'dil wa tajrih liman kharraja lahu al-Bukhari fil Jami' as-Sahih. Wannan mai littafin duk wani mutumin da Imam al-Bukhari ya ciro, ya karɓo ruwaya daga gare shi, ya sanya ruwayansa a cikin Jami'is Sahih, ya bincike a kansa, ya tabbatar da cewa wannan mutumin ingantacce ne, karɓaɓɓen mutumi ne, fiƙa ne, mai gaskiya ne ko kuma maƙaryaci ne. Inda yanzu in ka tafi a cikin wannan littafin, ka tafi shafinsa na 623, za ka ga inda yake cewa a ƙarƙashin namba na 460 yana cewa Muhammad bin Bashir. Shi wannan mutumi Muhammad bin Bashir ɗin, inda ya koro bayani har zuwa inda yake cewa akhraja lahu al-Bukhari, Bukhari ya karɓo daga gare shi, ya rawaito daga gare shi fil fitan wal manaqib. Imam al-Bukhari, Bukhari fa da muka sani, ya karɓo hadisi a wurin, yana da ruwaya a wurin Muhammad bin Bashir a ɓangaren abun da ya shafi falaloli da kuma ɓangaren abun da ya shafi mene, da ɓangaren abun da ya shafi fitintunu da suka faru. Duk ya rawaito, Bukhari ya rawaito daga wannan Muhammad bin Bashir ɗin. Sannan kuma da wasu wuraren ma kamar yadda yake faɗa. Sannan kuma sai yake cewa wa Ibn Rahawaihi, sannan babban malamin nan na sunna Ibn Rahawaihi shi ma ya karɓo daga wurin wannan mutumin Sannan kuma baya ga haka, shi wannan a wasu wuraren ma Ali al-Madani shi ma ya karɓo daga wurin shi wannan mutumi ɗin. Sannan in ka tafi ka bar wannan ɗin, zaka ga ya kawo inda ya yi wafati. Sannan kuma a ƙasa in ka sauko zaka ga inda yake cewa qalan Nisa'i, Imamun Nasa'i yana cewa akan shi wannan Muhammad bin Bishir ɗin thiqatun, siƙa ne. To kaga yanzu mutum na farko muna da shaidan Imamun Nasa'i a kansa, sannan muna da shaidan Ibn Hajar a kansa, sannan kuma Bukhari da kansa ya karɓo daga wannan mutumi ɗin, sannan Ibn Rahawaihi. Wannan manya-manyan malamai ne a duniyan sunna, wadda in ka cire waɗannan malaman ba ƙaramin gibi za ka samar a duniyan sunna ba. To sun wasaƙa wannan mutumi da muka karanta hadisinsa. Sannan kuma mutum na biyu a cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisi shine wane? Shine Ubaidullahi bin Umar, wadda Ubaidullahi bin Umar in ka ɗauki Siyaru a Alamin Nubala na Imamu Zahabi, ka tafi juzu'insa na 6, shafi na 304, zaka ga inda ya kawo ƙarƙashin namba na 129 inda yake cewa Ubaidullahi bin Umar, sai a gabansa ya kawo ayin. Menene ayin ɗin nan take nufi? Mun yi magana akan ta a baya, inda aka sanar da mu cewa in aka sawa mutum ayin, abin da ake nufi shine sihahu sitta sun karɓo daga gare shi. To kaga wannan babban al'amari ne. To kaga yanzu wannan mutum na biyu dukkan sihahu sitta sun karɓo daga gare shi. Wadda wannan mutumin ya zo in ka ɗauki Siyaru a Alamin Nubala na Imam Zahabi, juz'insa na 6, kamar yadda muka faɗa, shafi na 304, wannan bayani ya riga ya fidda shi a fili. Sannan a ƙarƙashin namba na 129 yana gaya mana cewa Ubaidullah bin Umar ain, sai yake cewa ai rawa lahu sitta, wannan bayani akan sa kenan. In ka tafi kuma ka tafi zaka ga inda yake cewa walahika Ummu Khalid. Shi wannan mutumi Ubaidullah bin Umar ya samu Ummu Khalid a raye, binti Khalid, wacce take ‘yar Khalid ne, as-sahabiyya, ya riski ɗaya daga cikin sahabbai mata. Shi wane kenan? Shi wannan Muhammad Ubaidullah bin Umar. Sai ke cewa wa sami'a minha, kuma ya ji hadisi daga gare ta. Fa huwa min sigar tabi'in, yana daga cikin ƙananun tabi'ai. To kaga wannan mutumi fa ba mutumin wasa ba ne, ba ƙaramin mutum ba ne a duniyan sunna. Sannan kuma sai in ka sauko zaka ga inda yake cewa a shafi, in ka tafi shafi na 306 wanda muka karanta a baya, shafi na 304 ne, zaka ga inda yake cewa wa qala Abu Zur'a, sannan kuma Abu Zur'a ya ce, sannan Abu Hatim ya ce thiqatun. Shi wannan Ubaidullah bin Umar thiqa ne, amincacce ne mai gaskiya, za a iya karɓan maganansa. Sannan sai ya sake cewa shi ma wa qala Nasa'i, Imamun Nasa'i shi ma yana gaya mana cewa thiqa, wannan mutumin thiqa ne. Sannan ba wannan littafi kaɗai ne za mu ɗauki shaidansa akan shi wannan Ubaidullah bin Umar ba. Ka ɗauki Tahzibut Tahdhib, Tahzibut Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani, wannan in ka tafi juzu'insa na nawa, juzu'insa na 3, ka tafi shafi na 22, zaka ga inda ya kawo tarjaman Ubaidullah bin Umar, wanda yake gaya mana cewa Ubaidullah bin Umar ya koro bayani a kansa, sai yake cewa bayan ya koro bayani a kansa, ahadu fuqaha is-sab'a, ahadul fuqaha is-sab'a. Wannan Ubaidullah bin Umar din yana daga cikin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fikihu guda bakwai da ake ji da su. Sannan wannan mutum na biyu kenan. To kaga mutum na biyu da suka rawaito mana wannan hadisi din ingantacce ne, karɓaɓɓen mutum ne, thiƙa ne. Kaga za mu iya karɓan magana daga gare shi. Sannan mu tafi mutum na uku wadda shine Aslam. Wannan shi Aslam ɗin wane ne shi? Sannan ka ɗauki Siyaru a Alamin Nubala shi ma na Imamu Zahabi, juz'insa na 5, shafi na 316, za ka ga inda ya kawo, inda yake magana akan a ƙarƙashin namba na 153. Me yake cewa? Yana cewa Zaid bin Aslam, sai ya rubuta masa ayin. Menene wannan ainun ɗin? Mun yi bayaninta a baya. Kutubu sitta, sihahu sitta sun karɓo daga gare shi. To sannan kuma in ka sauko zaka ga inda yake cewa shi wannan Zaid bin Aslam ɗin wane ne shi? Sai yake cewa al-imam. Shi wannan Zaid bin Aslam imami ne. Na gaba fa al-hujja, kuma hujja ne. Kaga tun da ya zama na hujja, maganarsa karɓaɓɓiya ce, abun amincewa ne. Sannan sai ya ci gaba da cewa al-qudwa, kuma abun koyi ne. Sannan sai ya ci gaba da bayani a kansa, Abu Abdullah ya koro bayani har zuwa inda yake cewa wadda duk muhalli shahidinmu a nan shine kasancewansa imami kuma hujja kuma ƙudwa.
Sannan sai ya ci gaba da kawo waɗanda suka rawaito daga gare shi, wadda ya rawaito daga gare su kai, inda ya koro bayani akan wasu sunaye ciki har da Abdullahi bin Umar, sannan kuma har da Jabir bin Abdullahi al-Ansari yana da ruwayoyi daga gare su, wa Salamata bin al-Akwa shi ma yana da ruwayoyi daga gare shi, shi wannan mutumi kenan. Sannan har Anas bin Malik yana da ruwayoyi daga gare shi, shi yana da ruwayoyi daga Anas bin Malik kenan, sannan yana daga ruwayoyi daga Ata. Sannan ya koro bayani manya-manyan sahabbai da yake da ruwayoyi daga gare su. Sai yake cewa wa haddatha anhu Malik bin Anas, sannan Malik dan Anas ya rawaito daga gare shi. To sannan in ka bar wannan ka taho, zaka ga cewa in ka ɗauki littafi na Tahdhibut Tahdhib ɗin nan na Ibn Hajar, ka ɗauki juz'insa na farko ka tafi shafi na 657, zaka ga inda ya kawo tarjaman shi wannan Zaid bin Aslam ɗin, inda yake cewa Zaid bin Aslam, in ka tafi har zuwa inda yake cewa saboda gudun tsawaitawa, rawa an abihi, ya karɓo daga babansa shi Zaid bin Aslam kenan. Sannan kuma sai yake cewa wa Abi Huraira, ya karɓo ruwayoyi daga Abi Huraira shi wannan Zaid bin Aslam ɗin, wa Abu Hatim wa Nasa'i, wannan kenan, wa Aisha wa Jabir, duk ya karɓo ruwayoyi, yana da ruwayoyi daga gare su. Sannan in ka tafi ka sauko ka sauko, zaka ga inda yake cewa wa qala Ahmad, shi Ahmad yana cewa wa Abu Zur'a, Abu Zur'a ma yana cewa wa Hatim wa Nasa'i, waɗannan mutanen su ma suna da shaida akan wannan mutumi ɗin, inda suke cewa wa Ibn Khirash, shi ma Ibn Khirash yana da shaida akan wannan mutumin. Menene shaidan su akan wannan mutumin? Suke cewa thiqatun, mutumi ne amincacce karɓaɓɓe wadda za a iya karɓan hadisinsa, za a iya karɓar ruwaya daga gare shi. Sannan in ka tafi zaka ga inda yake cewa wa qala Yaqub bin Shayba, Yaqub bin Shayba shi ma ya ce akan wannan mutumi din thiqatun min ahli al-fiqh wal ilm, karɓaɓɓe ne, mutumi ne ingantacce mai gaskiya wadda za a iya karɓan magana daga gare shi, kuma yana daga cikin malamai manya-manya na fikihu da kuma abin da ya shafi ilimin addini. Wannan mutumi na uku kenan da yake daga cikin isnadin da muka karanta. Sannan mutumi na huɗu a cikin isnadin da muka karanta shine wane? Aslam, wanda shine baban Zaid. To shi kansa Aslam din in ka ɗauki Ma'anil Akhbar fi sharhi Asma'ir Rijal, ka ɗauki juzu'insa na ɗaya shafi na 54, zaka ga inda ya kawo bayani akan wannan mutumi, akan shi Aslam kenan, inda yake cewa Maula Umar bin Al-Khattab. Shi wannan Aslam ɗin maula ne, bawa ne, mai hidima ne ga Umar bin Al-Khattab. Sannan ya ci gaba da koro bayani inda har zuwa inda yake cewa wa qala Abu Zur'a thiqatun, Abu Zur'a yana cewa wannan mutumin thiqa ne. Sannan ka ɗauki littafi na gaba wanda shine Tahdhibut Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani, in ka ɗauki juz'in sa na ɗaya shafi na 136, zaka ga inda ya kawo maganan Ijili wanda yake cewa thiqatun, shi wannan mutumin thiqa ne. To kaga yanzu waɗannan mutanen da suka rawaito mana wannan hadisi ɗin, tun daga mutumin su na farko har zuwa mutum na ƙarshe, mun yi duba mun ga cewa wannan mutumin fa amincaccen mutumi ne kuma karɓaɓɓen mutumi ne a duniyan sunna. To kaga yanzu ne za mu iya dawowa mu dubi wannan abun da yake faɗa ɗin da idon basira, mu ga abun da yake gaya wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, inda yake ce mata wa aimullah, ina rantsuwa da Allah. Wa yake gaya wannan magana din? Yana gaya wa tsokan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Yana gaya wa Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha wannan magana, ina rantsuwa da Allah ya Fatima. Tana jinsa. Yake ce mata ina rantsuwa da Allah, ma za ka bi mani'i, duk da cewa ina son ki ina son babanki, wannan ba zai taɓa hana ni ba in ijtama haula in nafaru indak, idan waɗannan mutanen suka sake haɗuwa a wurinki, an amura bihim, in ba da umarni ayi mene, an yuhraka alaihimul bait, a ƙona wannan gida ɗin. Yanzu ana gaya wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, in dai waɗannan mutanen, in dai waɗannan sahabban suka sake zuwa gidanta, to ba zai hana shi yayi umarni a ƙona gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha kowa ya huta ba. Sannan muna da masaniyan cewa Wannan gidan shine gidan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake zuwa yana cewa assalamu alaikum ya ahlal bait. Mun san cewa waɗannan suna daga cikin mutanen da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha da mijinta Imamu Ali alaihi salam, ma'abota wannan gidan, da Hassan da Hussein alaihi salam, suna daga cikin waɗanda manzon Allah ya sanya su a ƙarƙashin mayafi. Mun san da haka, amma yau ga abun da wannan khalifa yake gaya mata cewa wallahi son da nake miki da son da nake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba su kai matsayin da za su hana in dai waɗannan mutanen suka sake zuwa gidanki in sa a ƙona gidan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Sayyida Zahra salamullahi alaiha ake gaya wa cewa in dai wasu mutane suka sake zuwa gidanta za a ƙona gidan. Tana ji a kunnanta. Sannan kuma kar mu manta mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi bai daɗe da wafati ba wannan abun yake faruwa. Sannan wannan fa ba shi kaɗai ba ne. Akwai abubuwa da yawa da suka faru wadda ba laifi mu yi nuni zuwa gare su. Abubuwan da suka faru wadda in mutum ya ɗauki, duk da ba laifi mu kawo misali ko kuma muna iya barinsa saboda gudun tsawaitawa, wadda ko da ishara ne za mu iya yi. In ka ɗauki Muslim, ka ɗauki hadisi na 2921, za ka ga cewa ya rawaito daga waɗannan mutane ɗin. Waɗannan wanda suka rawaito mana hadisin cewa Umar ɗan Khattab ya gaya wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ya sa mata sharaɗi in dai ta bari wasu mutane suka sake zuwa gidanta zai sa a ƙona gidan. To wannan mutanen da suka rawaito wancan hadisin suna da hadisi a Muslim. Ka duba hadisi na 2921, kuma hadisi ne ingantacce. Sannan suna da hadisi a Bukhari. In ka ɗauki sharhin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari kenan, juz'insa na 6 shafi na 187, za ka ga cewa ya kawo hadisin da waɗannan mutanen waɗanda suka rawaito mana wancan hadisin su ne suka rawaito nafsin wannan hadisin. To, kaga wannan ishara ne, dalili ne mai girma da zai nuna maka cewa mene, cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta shiga wani irin yanayi mai muni bayan wafatin mahaifinta. Amma abin da zai baka mamaki shine malamai ba sa fitowa su yi bayani akan waɗannan abubuwa ɗin. Kuma bilhassali ma duk wanda zai fito ya yi magana akan waɗannan abubuwa, akan halin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta shiga, za a jefe shi da cewa ɗan shi'a ne. Za a jefe shi da cewa ɗan shi'a ne. Shikenan kuma an gama. Iya abin da za a iya gaya ma kenan. A ce ma ɗan shi'a ne. Ƙarya ka faɗa? A'a, ba ƙarya ka faɗa ba. Gaskiya ka faɗa? Eh, gaskiya ne. Amma dai kai ɗan shi'a ne. To, in ko faɗan gaskiya da kuma bayani akan abun da ya faru da Sayyida Zahra salamullahi alaiha shine shi'a, to kaga waɗannan abun buƙata ne kowane mai hankali mai imani ya zama ɗan shi'a. Tunda faɗan gaskiya shine shi'a. Sannan mu tafi mu duba akwai wani hadisin kuma wadda a cikin ka ɗauki wannan littafin Kitabus Sunan na Shaibani, wadda kitabu Shaibani babban malami ne a duniyar sunna ga waɗanda suke da ittila'i akan malaman sunna. In ka ɗauki juz'insa na farko, shafinsa na 553, za ka ga Shaibani ya kawo ruwaya inda a wannan ruwayan yake cewa bayan ya koro isnadin ruwayan a ƙarƙashin namba na 1291 yake cewa mene? An Abi Shahab qala, ƙarshen isnadin kenan, inda yake cewa wa ghadiba rijalun min al-muhajirin, wasu daga cikin mazajen da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina sun yi fushi. Me yasa suka yi fushi? A ina kuma suka yi fushin? Sai ke cewa fi bai'ati Abi Bakar, yayin da aka yi wa Abubakar bai'a. Waɗannan mutanen sun yi fushi. Tambaya a nan shine me ya fusata su? Sai yake cewa su wane ne? Ya irgo wasu daga cikin su, minhum Ali ibn Abi Talib. Daga cikin waɗanda suka yi fushin akwai Ali ibn Abi Talib, inda ya koro bayani har zuwa inda yake faɗan wannan magana din, wa Zubair da Zubair bin al-Awwam. Sannan in ka tafi shafi na 554 a cikin wannan littafi na Shaibani, zaka ga inda yake cewa fadakhala baiti Fatima, sai suka shiga gidan Fatima, wa ma'ahum silah, a tare da su akwai makamai, tare da su akwai makami. Suka shiga gidan wane? Gidan Fatima. Inda wannan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda muka sani, shine In ya zo shiga yana cewa assalamu alaikum ya ahlal bait. Sannan kuma baya ga haka, wannan gidan su ne mutanen gidan su ne manzon Allah ya ɗora wa mayafi ayan inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira ta sauka. Amma waɗannan mutanen da suke wannan gidan su ne yau ake shiga gidansu da makami. Sannan mu ci gaba mu gani inda ya ci gaba da cewa faja'ahuma Umar, bayan sun shiga gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha, sai Umar ya zo fi isabatin, a cikin wasu jama'a minal muslimin, na daga musulmi. Umar bin al-Khattab ya taho da shi da wasu mutane daga cikin musulmi. Ina suka je? Gidan Fatima fa suka zo. Gidan Fatima salamullahi alaiha suka zo. Waɗannan mutanen kuma menene? Tare da makami a tare da su. Sannan in ka tafi isaba minal muslimin, tare da gungun mutane daga cikin musulmai suka zo wannan gida ɗin, tare kuma da makami. Wadda wannan wani abu ne da ya kamata musulmi ya tsaya ya duba akan wannan al'amari ɗin. Wai shin me yasa ne haka yake faruwa? Shin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ba 'yar manzon Allah ba ne? Shin manzon Allah bai daɗe da wafati ba? Sun manta da shi a 'yan waɗannan kwanakin har wannan abubuwan suke faruwa a kanta? Kuma wannan fa littattafan sunna ne. Kitabus sunan ne na Shaibani yake naƙalto wannan ruwaya ɗin. Sannan ingancin wannan hadisi ɗin, in kana so ka gani, ka sauko hashiyar littafin a ƙasa kenan can ƙarshe, za ka ga inda ya kawo a shafi na 553 kenan, inda yake cewa bayan ya sake rubuta namban hadisin, yake cewa ya kawo mutum na farko a hadisin ya ce masa saduk, mutum na biyu ma ya ce masa saduk, mai gaskiya ne abun gaskatawa, maganan da yake ya kawo shi wannan mutumin karɓaɓɓe ne. Sannan ya kawo mutum na uku na gaba, shi ma yake cewa thiƙa ne, wadda shine Musa bin Uqba, yana daga cikin waɗanda suka nakalto wannan ruwaya ɗin. To shi ma thiƙa ne, karɓe mai gaskiya ne abun gaskatawa, wadda za a iya karɓan magana a gare shi. Su suka rawaito wannan ruwaya ɗin. Sannan kuma ba ma haka kaɗai ba, mu tafi littafi na gaba, wadda mai wannan littafin yake cewa in ka ɗauki littafin Iqdul Farid Ibn Abdul Barr, Iqdul Farid na Ibn Abdul Barr Al-Andalusi, a cikin wannan littafin nasa Iqdul Farid ya kawo a juz'insa na 5 shafi na 3. Juz'insa na 5 shafi na 3. Me yake cewa? Sai yake cewa wa amma fa amma Ali wal Abbas, amma shi Imam Ali da Abbas wa Zubair da Zubair, fa qa'adu fi baiti Fatima, sun zauna ne a gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Wannan yayin da ake maganan bai'a wa Abubakar kenan. Wa Abubakar sun zauna ne a gidan Fatima hatta ba'atha ilaihim Abubakar Umar bin al-Khattab, har sai da Abubakar ya aiko musu da Umar ɗan Khattab. Suna zaune a gidan wane? Suna zaune a gidan Fatima. Har sai da Abubakar ya turo Umar cewa ya tafi gidan Fatima ya samu waɗannan mutane da suka je suka zauna a gidan Fatima. Sai yake cewa li yukhriju min baiti Fatima, domin ya fidda su, su fito daga gidan Fatima. Dama kai mai da muka gani a hadisin baya shine suna zuwa gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha, suna neman shawaranta, suna tambayanta akan wasu mas'aloli, suna komawa zuwa gare ta akan waɗannan mas'alolin. To Abubakar ya turo Umar zuwa gidan Fatima ya zo ya fidda waɗannan mutanen daga gidan. To anan mu tsaya mu lura, mu duba mu gani da wani irin uslubi Umar bin al-Khattab ya shigo gidan Fatima salamullahi alaiha. Da wani irin uslubi ya shigo, ta yaya ya zo? Sai yake cewa lokacin da zai aiko shi kenan, lokacin da Abubakar zai aiko Umar bin al-Khattab gidan Fatima, me yake cewa? Sai yake cewa wa qala lahu, sai yake ce masa in abau, idan suka ƙi su fito daga wannan gida na Fatima salamullahi alaiha, faqatilhum, inda suka ƙi fitowa to ka yaƙe su. In suka ƙi fitowa a gidan Fatima ka yaƙe su. Kaga yanzu gidan Fatima salamullahi alaiha shine dandalin yaƙi, shine filin yaƙi, a nan ne za a fafata. Wadda alfarman wannan gidan bai dace a ce wai za a mai da shi filin yaƙi saboda wasu dalilai na siyasa ba. In suka ƙi fitowa a yaƙe su. Kuma kar mu manta, wane ne mai wannan maganan? Ba malamin Shi'a ba ne, malamin sunna ne. Malamai ne ba sa fito da waɗannan abubuwan suna karantawa mutane domin su sani, su san irin wahalan da 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta sha, su san irin tsananin da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka shiga bayan wafatinsa. Wadda Ibn Abdul Barr al-Andalusi shine mai wannan magana din, ba malamin Shi'a ba ne, wadda inda ya ci gaba da cewa in suka ki fitowa ka yaƙe su. Fa aqbala bi qabasin min narin. Shi Umar bin al-Khattab tunda an aiko shi ya zo, sai ya zo wannan gida ɗin da makamashi na wuta, da makamashi na wuta a tare da shi. Zai zo gidan Fatima salamullahi alaiha. Kaga kenan Abubakar ya umurce shi in suka ki fita a yaƙe shi, shi kuma ya zo da makamashi na wuta a hannunsa. Gidan Fatima salamullahi alaiha, gidan ‘yar manzon Allah, wadda bai daɗe da wafati ba. Tsakanin wafatinta da wafatinsa ma an ce malamai, wasu malaman sun ce wata 6 ne, amma a wannan tsakanin wannan abun ke faruwa. Malamai, mu ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a fito a gaya wa mutane haƙiƙanin abun da ‘ya'yan manzon Allah suka yi fama da shi bayan wafatinsa. Sannan me yake cewa? Fa aqbala bi qabsin min narin, ya zo da makamashi na wuta, an yadriba alaihim, ala an yadriba alaihim, domin ya ƙona wannan gida ɗin a kansu, suna cikin wannan gida ɗin ya ƙona shi. Sai ya ci gaba da cewa falaqiyathu Fatima, sai da Fatima salamullahi alaiha ta haɗu da shi. Shi wane? Shi Umar kenan. Faqalat, sai take ce masa, ya ibn al-Khattab, ya kai dan Khattab, aji'ta li tuhriqa darana, shin ka zo ne domin ka kona gidanmu? Tambaya take masa, shin ka zo ne ka kona gidanmu? Sai ya bata amsa da cewa mene? Faqala na'am, sai ya ce eh, na zo ne in kona gidan. ‘Yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a littafin sunna, ba littafin Shi'a ba. Abun da ya faru, ita gaskiya ɗaya ce. Yake cewa eh, ya zo ne ya ƙona, amma zai iya yin rangwame in aka yi abu ɗaya ba zai ƙona ba. Menene in an yi ba zai ƙona ba? Sai yake cewa aw tadkhulu fi ma dakhalat fihi al'umma, ko kuma ku shiga abun da duk al'umma suka shiga, su yi bai'a kenan. Kenan sharaɗi ne ya sa wa Sayyida Fatima salamullahi alaiha in ma su yi bai'a ko kuma a ƙona gidanta. In ma da ita da su ɗin duk su yi bai'a wa Khalifa Abubakar, ko kuma ya haɗa gidan ya ƙona shi, ba kuma abin da zai faru. To wannan kenan. Mu dubi wannan magana ɗin, an zo da makamashin wuta ne gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Ya zo da makamashi na wuta. Sannan kuma a hadisin baya mun ga cewa mene? Ya zo ne tare da shi akwai gungu na wasu musulmai, wasu mutane musulmai. Kaga an ɗebo mutane, sannan kuma an zo da bakin wuta. Me kuma kake jira ya faru? Me za a yi? Wannan ba muna zagin wani ba ne, muna karanta abun da ya zo a littafi ne. Kuma ba ana karanta abun da ya zo a littafin Shi'a ba ne, bare ya zamana hujja ne akan ɗan Shi'a, ba hujja a kanka a matsayinka na wadda kake bin makaranta ta sunna ba. A'a, wannan littattafan sunna ne wadda hujja ne a kanka. Alal aƙalla ko ba komai ka yi bincike. Ko ba za ka yadda da abun da ake faɗa ba, yanzu wannan duk abun da na faɗa na karanto a hadisan sunna, a littattafan sunna, ko da baka yadda da shi ba, to wannan kawai abun da nake buƙata shine ya zama maka mabuɗi, ya zama maka ki da zaka je ka yi bincike. Ka ga wani hali iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka shiga bayan wafatinsa, wadda kuma manzon Allah ya bar mana amanan su ne, amanan su ya bar mana. Wadda in muka ci gaba, in ka ɗauki Tarihu Tabari juz'in sa na biyu, shafin sa na 413 zuwa 414, zaka ga inda ya kawo wani hadisi wanda wannan hadisin yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce shi. Menene a cikin wannan hadisi ɗin? Wannan hadisi ɗin cewa yake yi. Me yake cewa? Cewa yake yi. Ya kawo hadisi ne akan wasu abubuwa da Khalifa Abubakar ya aikata. Tarihu Tabari fa, Imamu Tabari shine ya kawo wannan hadisi ɗin. Mu lura da kyau, Imamu Tabari shine ya kawo wannan hadisi ɗin. Babban malami ne cikin malaman sunna. Mu yi bincike, malamai suna ɓoye abubuwan da suka riga suka faru wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan wafatinsa. Kuma sannan duk wanda ya yi magana sai a ce ɗan shi'a. Yaya kuke so a yi? Ita haƙiƙa, ita gaskiya ɗaya ce. Wannan abubuwa ya kawo wasu abubuwa da Abubakar ya ambata lokacin da zai yi wafati, yake cewa waɗannan abubuwan, wasu abubuwan ya so ya yi su a rayuwansa amma bai samu daman yi ba. Yana takaici. Wasu abubuwan kuma ya aikata su a rayuwansa yana nadaman me yasa ya aikata su. Wadda za mu gani kamar yadda ya kawo mana, inda ya koro ya kawo isnadinsa har zuwa inda yake cewa a shafi na 414, kar mu manta, faƙala Abubakar, sai Abubakar yake cewa, ya koro bayani har zuwa inda yake cewa inni la asa ala shay'in min ad-dunya illa ala thalatha. Lalle ni bana takaici, bana bakin ciki, bana kaito akan wani abu na daga cikin abubuwan da suke duniyan nan gaba ɗaya sai akan abubuwa guda uku. Su wane ne waɗannan abubuwa guda uku? Sai ke cewa fa'altuhunna wa wadattu anni taraktuhunna. Waɗannan abubuwa guda uku na aikata su, amma na so a ce da ban aikata su ba. Wannan in mutum yana so ya ga waɗannan abubuwan gaba ɗayansu, ya ɗauki Tarihu Tabari, juz'i na 2, shafi na 413 zuwa 414. Ya kawo wannan hakika ɗin inda ya bayyana waɗannan abubuwa ɗin da shi Abubakar ya aikata a rayuwansa yana da na sanin da bai aikata su ba. Mu zo mu gani, za mu ɗauki muhallin shahid ɗinmu, mai son karantawa gaba ɗaya kuma ya nemi wannan littafi ɗin ya karanta. Abin da yake cewa shine wa amma thalatha allati wadattu anni taraktuhunna. Amma abubuwa guda ukun da na so da ban aikata su ba, dama na bar su a rayuwa na, su ne mene? Zai ambaci ɗaya daga ciki, wadda shi ne muhallin shahidinmu, shi muke so mu kawo. Sai yake cewa anni wadattu anni taraktuhunna, na so a ce na bar su. Sai yake cewa fawadattu anni lam akshif baiti Fatima. Na so a ce lam akshif, mu duba wannan ibara ɗin, fawadattu anni lam akshif baita Fatima. Na so, na yi fata, na yi burin a ce ina ma da ban yaye gidan Fatima ba, da ban tura wasu suka je suka buɗe gidan Fatima ba, salamullahi alaiha. Wannan da kansa yake kawo wannan abubuwan da ya yi takaici, yake kaito da ma bai aikata su ba. Wadda wannan abun yana tabbatar ma da dukkan waɗannan hadisan da aka karanta a baya. Kuma wannan ba littafin shi'a ba ne, littafin sunna ne. Malamai ne ya kamata su fito su zaɓi wani lokaci, duk lokacin da ya yi musu, ya zama na cewa a wannan lokutan ba su da aiki face bayanin darajoji da falaloli na ahlul baitin nabi, na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ko kuma ya zama na cewa a'a, bayan sun ware wannan lokaci din, wani lokaci kuma ya zama sun fito suna bayani wa mutane akan hali da yanayi da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka fada. Wadda wannan abu ne da ya kamata kowane musulmi ya sani. Bai dace a ce ana ɓoyewa musulmai waɗannan abubuwa ɗin ba. Sannan in kuma kana tunanin da malamin da ya taɓa fitowa, malamin sunnan da ya taɓa fitowa yake bayanin waɗannan abubuwan a Najeriya musamman, ban dai taɓa ji ba ni gaskiya. Su fito su yi wa mutane bayani halin da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka faɗa. Wadda ya kamata kowane musulmi ya san wannan hakika ɗin. Cewa fa yake yi, kar mu manta, fawadattu anni lam akshib baita Fatima an shay. Na yi fatan a ce dama ban buɗe ban yaye gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe mana idanunmu, ya buɗe mana ƙirazanmu, ya ba mu ikon fahimtar hakika. Ba wanda muke da niyan zagi a nan, ba kuma wanda muke da niyan aibatawa a nan, saboda Ba ɗabi'a mu ba ne mu zagi kowa, ba ɗabi'a mu ba ne mu aibata kowa, amma dai abin da muke yi shine muna karanta abin da ya zo ba ma a littattafan Shi'a ba. Kar ka ce an kawo a littattafan Shi'a ba ruwanka, a'a, a littattafan sunna yake. Sannan kuma malaman sunna sun ɓoye, ba sa son fitowa mutane da shi domin su sani, ko saboda me ban sani ba, ko suna gudun kasuwansu ya ƙare ne, ko suna gudun mutane su fahimci halin da iyalan annabi suka shiga ne, ban sani ba ni ma. Wannan tambaya ne da ya kamata kowa ya san amsa wannan tambaya din. Menene dalilin da ya sa malamanmu na sunna ba sa fitowa su yi bayani akan halin da iyalan manzon Allah suka shiga bayan wafatinsa? Sannan abun da ya fi komai fitowa ma shine abun da ya shafi kisan Imamul Hussein alaihi salam. Ba za ka taɓa jin da wuya ɗaiɗai ku ne nan ma a baya-bayan nan za ka ji wasu daga cikin malaman sunna akwai waɗanda suke yi kaɗan, musamman akan abun da ya shafi kisan Imamul Hussein, tunda ya zama abu ne a fili, an faɗa an faɗa har mutane kowa ya sani. Shi yasa su ma yanzu wasu sun fara fitowa suna bayani akai, duk da ɗaiɗaiku ana samun ɗaiɗaiku, amma dai kuma kamar yadda muka sani shine duk wanda ya fito yake ƙoƙarin ya bayyana abun da ya faru wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to makomansa shine in ma kisa ko kuma gidan yari ko kuma wasu abubuwan da suka yi kama da haka. To me yasa? Yanzu babban misalin da za mu iya ɗauka ga Malam Abdul Jabbar, yana ina? Yana rufe. Me yayi? Kuɗin wani ya ɗauka? Wani abu ya sata? Zaluntan wani yayi? Mutuncin wani ya ci? Ba abun da yayi. Laifinsa ya fito da wasu abubuwan da malamai suke ɓoyewa. To haka rayuwan take. Haka muka samu kanmu yanzu a wannan zamani ɗin. Muna tare da wasu mutane waɗanda baka isa ka bayyana gaskiya ba, baka isa ka fito da gaskiya ba, ko kai wane ne, dole ne kai shiru da bakinka. To sannan kuma ya kamata mu sani cewa Allah zai cika haskensa ko da kuwa kowa ya ƙi. Gaskiya za ta bayyana ko da malamai sun ƙi fito da ita. To tabbas kamar yadda Allah yake tada waɗanda suke bayyana haƙiƙa, suke fito da matsayin Ahlul Baiti alaihi salam, to zai ci gaba da tayarwa. Wani zai fito su kama, wannan ma zai fito su kama, wani ma ya fito su kama. Ƙarshe abun da ba su so ya fito ɗin, abun da ba su so ya bayyana ɗin zai bayyana. Wanda muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masoya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na haƙiƙa. Ya sanya mu a cikin waɗanda suke riƙo da su riƙo na haƙiƙa, waɗanda suke farin ciki da farin cikinsu, suke kuma baƙin ciki da baƙin cikinsu. Wannan shine fatan mu a kowane lokaci. Saboda gudun tsawaitawa za mu dakata a nan, insha Allahu ta'ala. A zama na gaba za mu ɗora, za mu ci gaba da kawo iri-irin waɗannan hadisan, waɗanda hadisai ne da suka yi magana akan hali da Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta shiga bayan wafatin mahaifinta. Wannan ga hadisin da muka gani a cikin Ibn Abi Shayba, a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, wadda cewa yake yi ana gaya wa Fatima salamullahi alaiha gaba da gaba cewa mene? Cewa son da nake yi wa babanki manzon Allah da san da nake miki ba zai hana an ƙona gidanki ba, in dai waɗannan mutanen suka dawo gidanki. Wani irin magana ne wannan? Ni ma ban fahimta ba. Malamai su fito su yi mana bayani. Me wannan ibaran take nufi? Shin ya dace a gaya wa ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa za a ƙona gidanta? Ƙonawa fa. Kamar yadda muka sani, ‘yan Da'ish da ‘yan Taliban da Boko Haram su ne waɗanda suke zuwa su rusa gari, su kashe mutane, su ƙona gidaje, ba ruwansu. Saboda mene? Saboda ba su da faɗuwa a cikin abin da zai faru. To amma yau gashi nan muna gani a cikin ruwayoyi na malaman sunna. Ibn Abi Shayba ya kawo, Tabari ya kawo, ga cikin wannan littafin babban malamin nan Farhanul Maliki shi ma ya kawo wannan hakika ɗin. Wani abu ne da malaman sunna sun sani, abu ne a cikin littattafai yana nan a rubuce, amma to tambayan shine me zai sa ba za a fito da shi ba? Me zai sa ba za a fito a sanar da mutane ba? Insha Allahu ta'ala Za mu ci gaba da fito da irin waɗannan haƙa'iq ɗin, za mu ci gaba da bayyana wa mutane gaskiya da kuma haƙiƙanin abun da ya samu iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan wafatinsa, wadda mun fara da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sannan kuma ba za mu tsaya a nan ba, za mu ci gaba har zuwa na ƙarshen su. Cikin iya abun da Allah ya sanar da mu, abun da muka kai zuwa gare shi a cikin littattafan sunna, za mu zo mu bayyana wa mutane su san haƙiƙa, domin ya zama na cewa mutum yana addininsa bisa basira. Muna fata Allah madaukakin sarki, malamanmu da suke hannun azzalumai, Allah ya gaggauta ƙwato mana su, ya fito mana da su, ya dawo mana da su cikinmu, su ci gaba da bayanin haƙiƙa. Malamanmu da ba su da lafiya kuma, Allah ya ba su lafiya, ya sanya su samu sauƙi cikin gaggawa. Sannan mu kuma da muke ɗalibai, muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta da basira. Sannan ina yi wa ‘yan uwa masu saurare fatan Allah madaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.